To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce gida gida baby nice taku. Allah ya ƙara dawo da ni yau ma fa ban yi zagayen nan ba saboda na ga lokaci yana so ma makara, shi yasa na ce to bari in yi faka faka mi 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 ko ba haka ba. To muna tare da bazawara mai janareto, bazawara da labarin ta ya ƙara ɗorawa, kuma mun tsaya ne inda ta ce shi mijin nata na bin nan zai yi tafiya, ya sallame su, ya ba su kuɗin caji da kuɗin meye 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 kawai don su ji daɗin su. To daga nan me ya ci gaba da faruwa, musamman matan daga ki ga yar uwar zaman taki?
Assalamu alaikum. Shikenan sai muna zaune ya tafi, nan dai muka yi sallama da shi ya tafi, da ya tafi. So ita daman lokacin gaskiya ba ta da waya. Lokacin ba ta da waya, shi ya ara wayar ta ya saida. Tum da ya ara dama kuma shi yake sai mata waya. Da ta kama shi kuma sai ya ara ya ce zai sai mata wata. Shikenan lokacin sai ni ce mai waya, ni ma kuma wayar ta ba wata babba bace, yar karama ce. Shikenan da ya tafi, yana zuwa wani unguwa da zai shiga mota ya kira ni ya ce gashi zai shiga mota. Na ce to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Muna nan dai zaune da ita zaman mu lafiya. Wata rana ma da ke abunka da mai juna biyu tana fama da irin zazzaɓi zazzaɓin nan, ta tara wanki, sai take ce mini ta yi wa yayarta magana bata samu dama ta zo ta yi mata wanki ba, ta yi wa wacece magana ta ce za ta zo ta yi. Sai na ce to kin ga in ba damuwa ki fito da wankin naki, ni sai na wanke miki, idan kuma kin fi son nasu din ne kawai. Sai ta ce aha ba ai duk ɗaya. Ta fito da shi muka kama ina yi, sai ta jima a lokacin za ta iya ɗan taimaka mini. Sai nake yin saɓi na farko, tana yin na biyu, muna yi muna yi, mun fara wanki sosai har sai na yi wata baƙuwa. Ta zo ke muka shiga ɗaki, wanke kike taya ta wanki, dama ke ai an san zaki tsoro kaza kaza. Sai na ce hawa dan Allah, na ce dan na taya ta wanki shine wani abu? Na ce ni ma fa wata rana za ta iya samu na ta yi mini.
Haka.
Shikenan dai muka wannan, to daga ƙarshe ma ta ƙarasa wankin kafin na zo. Wannan ta wuce, muna dai ta zaune kwana biyu, sai na ce mata to ta fito min da kayan girki, son karɓi girki na kama yi. Eh, sai ta ce to wani ɗin ne ce ki karɓa ko ke kika ce za ki karɓa ko wani abu kika ji an faɗa? Sai na ce mata a'a, shi bai ma san zan karɓa ba, na gane kin yi nauyi.
Shine.
Yawa shine na ce zan sauke miki ki daina yi har sai kin sauka. Sai na ce har share gidan nan ma duka komai da wankin toilet ki ban min zan dinga ke, Allah ya sauke ki lafiya. Ta ce to. Sai na ce ko kuma bai yi miki ba ba kya san hakan? Sai ta ce a'a yayi. Sai muke zaman mu lafiya, komai ni nake yi a gidan komai, sai yawan waya, yana da yawan kiran waya.
Ha bai daina ba?
Ta waya waya, ai bai gama kewa ta ba ya tafi menene da menene. Gaskiya wani lokacin saboda ka san yanayi mutum zai iya damu, tunda ita ba ta da waya da za a yawanta kiranta. In ya kira ba na ɗagawa wani lokacin. Sai ko na batta na sa ta a silent ta yi, wani lokacin ma sai ta ce kiran ki fa ake, sai na ce to, ko kuma kawai in za mu zauna hira sai in batta a ɗaki.
Na gane.
Sai in je in samu kira 10, 7, Eh, yana ta yi.
Yayi.
Wani lokacin yana cewa irin da daddare haka in kai mata su gaisa. To wallahi wani lokacin idan na je in ta sallama tana ji na ta shiru kamar bacci take.
Irin bacci.
Ba za ta yi magana ba, sai in ce to gaskiya na yi sallama na ji shiru, ka bari sai gobe sai a haɗa ku.
Eh.
Eh, a haka dai sai da safe in bata su yi magana. Wata rana ma wai akan ya kira ni bai same ni ba, wayata na kai caji, sai ya kira a wayar ƙanwarta. Ita ma suna magana a wayar 'yan gidansu. In ta buƙata tana kiransa. Sai ya kira a wayar ƙanwarta ya ce wai a kawo mun waya da daddare fa. Eh, na ce kai, ina zaune sai na ji ta tana ba yayan labarin. Jiya wane ya kira ni wai lokacin fa ƙarfe kaza wai ya kira ni wai a kawo wance waya. Ni ko na ce masa bacci nake ba zan tashi ba. Sai da muka yi waya na ce, sai ce ai jiya na kira na ce a kawo miki, ta ce wai ba za ta iya fitowa ba, bacci take yi. Sai na ce masa to kai ma dai ya za a yi, ka san yanda muke da wayannan mutanen yanda suke jin haushi na, kuma sannan sai ka kira waya. Na ce ka rufa min asiri ka banni in ji ma da irin haushi na na da da suke ji. Sai ya ce to ai ke din ce in ba a ji muryar ki ba menene irin dai abin nan. Shikenan to ana nan ana nan sai to lokacin matar ta kusa haihuwa, sai ke cewa shi fa yana nan ma ina ga za a yi haihuwan nan, shi dawowa zai. Sai na ce ka ɗan ƙara kwanaki mana. Sai ya ce ke.
Dawowa zan yi. Ya kira waya ya ce zai dawo. Muka yi ta shirye-shirye. To a lokacin dama da zai tafi, ya kwana ɗaya ne a ɗakinta. To mu a tsarin ni da na ga ana yi a babban gidan da na fito, idan ku biyu ne ko ku uku ma, idan miji ya yi tafiya ya yi kwana ɗaya a ɗakin ka, to in ya dawo wai ɗakin ɗaya zai shiga, ya tafi da kwanan ka ɗaya, sai kwana ya zagayo. Yauwa, idan ma ke kika yi tafiya an kwana ɗaya a ɗakin ki kika kwana, to kin tafi da kwanan ki, wai sai kwana ya zagayo. Ni yanda na ga suna yi kenan. Sai da to da yayi magana sai na ce ni dai ga yanda na ga ana yi. Sai ya ce to ai shi kenan. Lokacin ya kwana ɗaya a ɗakin ta, sai to shi yana bakin zai dawo a ɗakin ya. Zai dawo ni ci da girki. Ita ma kuma wai ashe tana bikin za a dawo mata a ƙarasa mata kwana ɗayanta. Ni ban sani ba, ni nan ɗaki ya sha turare kala-kala, kan gado turare, ina ni wallahi.
Irin za a karɓi miji.
Eh, komai na yi wannan ɗin shi, komai na yi arranging ɗin shi, ɗaki ya yi tsaf. Mu ta zo nan muna ta aikin, na ce a yi masa masa da miya. Muka je shinkafan ma lokacin arota ma muka yi. Na ce in ya dawo a karɓi kuɗin. Muka yi masa, muka auno mai, muka yi komai. To sai ya turo da kuɗi ya ce a sai nama a yi girkin da shi. Sai ta kama. Dama wani akwai ranar da zai turo da kuɗi ya ce a sai nama? Ta. Sai na ce me yasa kika ce haka, da ba kwayi ne? Sai ta ce ai ita tun da ta yake zuwa yake dawo wasa da kuɗinta take siya take masa. Kajinta take ɗauka take yanka masa, bai taɓa bata kuɗi ta siya ba. Sai na ce to ni ma dai kin ga ba cewa na ya turo da shi ba.
Shi ya ga dama.
Shi ya ga dama ya turo da shi. Na ce saboda haka tun da shi ya ce yana so a yi masa, kin ga ba da ikon da zan ce ya koma da shi. Na ce wannan matsalar ku ce taku da ta shafe ku a daɗin ma. Shine sai ta nan dai ta ɗan nuna damuwa, ta yi ta mita. Muka kama aiki tana ta tattaya ni ita ma ɗin, duk da dai a lokacin ma sai take ce mai ita fa zaƙi yana zuban mata. Sai na ce to abin ya zo kenan, to Allah ya raba lafiya. Haka dai ina ta aiki tana taya ni, sai na yi sauri na ɗauko flax ɗin shayi na, sai na tafasa ruwa, na ce bara na sa mai ruwan wanka. In ya dawo kawai sai dai ya yi wanka. Shikenan na zuye ruwa na kai ɗaki, ita dai duk tana kallo na bata yi magana ba, ashe ita miji tana so ya sauka mata a ɗaki. Sai gashi ya sauka, ni kuma sai leƙen hanya nake. Da na ji ƙaran mashin sai na, da na ji ƙaran mashin na ɗan leƙa zaure kenan kawai na ga an sauke shi. Sai ya ce zan ma shigo kenan, sai ya ce a zo ki karɓar min kayan nan. Na taro shi da wani kayan. Sai na shigo ina dariya ina cewa to ke madam mai gidan fa ya dawo, sai ki zo ki tare shi da kaya. Sai take cewa mai gidanki dai ai na ban miki yanzu. Shikenan sai na wuce ɗakina da shi. Ha, sai na ta ce mun a'a a wancan ya kika wuce da kayan? Sai na ce to ya za a yi, ai na ga kwana ɗaya a ɗaki na kuma za a rama mun kwana na. Sai na ce au haka ne? Sai ta ce eh. Sai na ce to kin ga a bar maganan, bara ya zo ya huta sai a yi magana, zai koma ɗakin ki. Sai ta ce to shikenan. Da ya shigo shi ma sai ya saɓe da kaya ɗaki na. Da ya wuce da kaya ɗaki na, sai nan ma to sai muka shiga ɗakin, sai nake ce masa to kaga yanzu ni kaga ashe kwanan da kai mata kwana ɗayan nan tana so a maida mata da kwana ɗayanta. Saboda haka yanzu tunda ka huta ka tashi ka koma can, zan maida kayan can. Sai ya ce a shi fa ba zai yi haka ba. Shi ina shi ba zai yi haka ba. Ya za a yi an mata kwana ɗaya, duk zaman nan da ne a ce da wani kwanan a kaina kaza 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 kaza. Ita fa haka take, ana zaune lafiya sai ta kawo tashin hankali. Menene da menene? Sai na ce ka rufa min asiri ka tashi ka koma. Nan da ya ce shi wallahi ba zai koma ba. Muke ta yi da shi. Sai ya ce to in kai masa ruwan wanka. Sai na kai masa ruwa, yayyo wanka, zan tafi ma sai ya ce a tafiya zaki ki banni? Sai na ce kai to ai ni aikin girki nake. Na koma dai ya gama wanka, da ya gama wanka sai ya fito, sai na ce dan Allah. To gaskiya a lokacin da ya shiga wankan ina ta haɗa shi da Allah ne akan ya koma ɗakinta. Idan ya fito daga wanka ya huce can, ni kuma zan kai kayan da ya zo da su ɗakinta, kin gane? Ita kuma tana ji gaskiya a lokacin. Yana cewa shi wallahi ba zai koma ba, ai ba haka ake yi ba, shi ba zai koma ba. To shikenan da ya fito sai ta sake ce masa wane kaga fa Kwana ɗaya kai a ɗaki na kuma zaka rama min kwana ɗaya na, ba a ɗakin wancan kake ba ka koma ɗakin ta.
Mm.
Sai ya ce a'a, to ba na ba a ɗakin ki na tafi ba kuma a ɗakin ki na tafi kuma sai na dawo a ɗakin ki. Sai ta ce to ai kwana ɗaya kai mun, ai zaka rama min kwana ɗaya na. Sai na zo na ce dan Allah ku bar maganan nan, ba abun tsari ba ne ba. A bashi na ce zai koma ya koma ɗakin naki. Na ce ke kwana ɗaya ma kike bi, ni na ƙara miki ya miki kwana biyu.
Mm. Mm.
Me kwana ɗaya? Na ce ni na ƙara miki ya miki kwana biyu ma.
Mm.
Sai ta ce a'a, ni ai mun ma ɗaya na kawai ya ishe ni. Sai na ce a'a, eh, sai na ce wallahi har cikin raina na baki kwana ɗaya ki je ku yi kwana biyu.
Kace shi kenan.
Sai ta ce ita ɗayanta ma ya ishe ta.
Mm.
Shikenan shi kuma ya ce ba zai koma ba, ya wuce ɗakin nawa.
To fa.
Da ya koma ni dai na ji na hana shi sakewa, na dinga dan Allah ka koma, na dinga. Sai ya ce min oke korata ma kike yi ko? Na ce a'a, ba wai korarka nake ba, ina biyo hanyar da za a zauna lafiya ne.
Mm.
Na ce kaga yanzu sai ka ji ana cewa ai ka dawo a ɗakina ba a ɗakina kake ba. Na ce ka taimaka mini, ni za ka yi wa.
Mm.
Ya ga dai tabbas na daddage akan dole sai ya fita. Sai ya ce to shikenan ba komai, mai da kayan can ɗakin ɗin. Na kwakwashi kayansa da jakunkunansa na maida can ɗakin ta. Sai shi ma ya tashi ya koma ɗakin. To da ke tafiyan kwana ne da bacci a idonsa.
Mm. Mm.
Ya sai ya kwanta akan gadon yake ta bacci.
Mm.
Wallahi ta ji kansa ta hana shi bacci. Kira take sai ka tashi ka fita daga ɗakin nan.
To, bayan an ban mota kenan?
Eh wallahi, eh wallahi sai ka tashi ka fita. Ai dama na san a dole kake kwana a ɗakin nan dan ba yanda za ka yi. To kuma dole ka kwana, ko za ka kwanta kana kuka dole ka kwana a nan ɗakin.
To.
Eh take ta yi. Ka tashi ka fita ko kuma ni in baka tashi ka fita ba ma ni na fice na bar maka gidan. Wallahi in dai ka kwana a ɗakin nan ni ba zan kwana a gidan nan ba.
Mm.
Sai na fice na bar maka gidan. Da ta ga wannan ba zai mata ba sai ta kinkimi jakunkunansa da kayansa ta koma min da su ɗaki.
A'a.
Eh shi ma ta sake dawowa ta takura masa sai ya koma ɗakin da nake. Na je ni dama ina aikin dinki, duk abin da suke ma ban ma fahimci wasu abubuwa sosai ba. Kuma da aka yi haka sai ta tsame hannunta ta daina taya ni komai.
To.
Ta daina taya ni komai. Ta tafi ta je ta zauna wuri ɗaya tana ta kai ta kawo, ta fita ta je ta dawo, ta fita ta je ta dawo. Sai na dawo na gan shi a kwance, na ce a'a, ba yanzu na yi da kai na koma maka da kaya can ɗakin ba kuma yanzu ka sake dawowa. Na ce me yasa kake haka? Sai ce haba dan Allah dan Annabi. Can na je ta hana ni kwanciya.
Nan sai fasin fasin kuke.
Ke ma na dawo zaki hana ni kwanciya? Na dawo shikenan ba za a banni na huta na sake na bacci ba. Na ce to ai ba fa kwanan nan ɗakin ba ne, kwanan can ɗakin ne. Ya ce to na koma ta ce ba za ta zauna da ni ba, ya kike so na yi? Ta ɗauko kaya ta dawo da shi, ya kike so na yi? Sai na ce au ita ta dawo da kayan da hannunta?
Gaskiya.
Ya ce ita ta dawo da shi da hannunta. Na ce to shikenan tunda da hannunta ta dawo da shi ai Allah ya ga zuciyata.
Mm.
Na ce Allah ya gani har cikin zuciyata na yi niyya kuma ni ban yi abu dan a cutar da ita ba. Na ce tunda ita ta dawo da kaya ni ko ba zan sake maida su ba. Sai kai zaman ka. Shikenan muke zaune a lokacin ma yarinya ta ce za ta ci bread, aka zo aka bata biredin ta ɗauko shi ma ta dawo da shi.
To.
Ta hana yarinyar ci. Muka zo muka gama abinci, na ce mata ga abinci nan, ta ƙi ci, ta ƙi bai yarinyar ta ci.
A'a.
Eh sai ta siyo musu abincin kuɗi suka ci. Ga abinci ta ƙi ci. Muka shiga ɗaki muke ta hira, mu kuma muke ta hira.
Hira ya shiga mu.
Eh hira mun yi mun yi wasa, gaya miki wasa kamar ƙananan yara, muka cika ɗakin nan fa da hayaniya da ni da shi kawai.
Kuka ci abincinku.
Muna yi muna yi, ita kuma tana ɗaki ashe ta shaƙa. To ai na ban mata da tunin da ita ake yi.
To.
Ta ƙi yadda. Ta shaƙa a lokacin nan sai da yamma sai ita wannan ya tasa sai ya je ya ce ta shigo ɗakin da muke.
Mm.
Da ya ce ta shigo ɗakin da muke sai ta zo ta yarinyar fa tana tsakiyar mu, ni ina nan shi yana nan, yarinyar tana tsakiyar mu.
Mm.
Ta zo ta janyo yarta ta bata yarta.
To.
Shine sai ce ke yarta ma ba za ki bari ta zo wurina ba?
Mm.
Eh ba za ta zo ba. Ai dama idan ba a son ya uwa ba a son yarta ma ba son ta ake yi ba.
Mm.
Kaza kaza kaza. Tunda ba ka so na yar ma ba son ta kake yi ba, ka bar min yata. Nan dai yana ja tana ja suka kama tsare-tsaren su sai ta fara tunda matarka kaza kaza, na ce ke babu ruwana.
Mm.
Na ce dan kawai kuna abunku da mijinki, na ce ke kika zafafa wa kanki. Na ce amma ai na ce ya dawo, har ma ya ce ke babu ruwanki. Ya ce mini. Shikenan muka bar maganar sai washe gari sai da yamma sai to dama akwai wata Yar kanwar babana ana mata kishiya. Na ce ya raka ni dan Allah za mu je na mata wannan. Sai ya ce ke yanzu da zaki naki auren sun zo miki ne, ai na ga ba wanda ya zo miki. Sai na ce ta ai mutum baya dakata mutum.
Gaskiya.
Na ce idan ka dakata halin mutane ba za ka yi zumunci ba. Na ce kaga yan uwanmu ba su da kamanni, ni ma kuma haka. Ni ba zan biye musu ba, mu je dan Allah. Har na ɗauko ma wasu abubuwa zan tafi mata da shi, yake cewa yanzu ke kai mata zaki kaza kaza. Na ce kawai ba komai mu je. Shikenan ya raka ni, yayi wanka, ni ma na wanka, muka tafi.
Za a fita.
Eh, muka tafi. To dama hanyar da za mu bi ta daidai unguwar da suka baro ni. Can gidansa da ya baro dama sabon gida ne inda ya dawo din. Na yi mantuwa amma a bar shi kawai. Shikenan sai
Mantuwar dai ai ba wata bace, ta gida ce.
Yawwa, sai muka baro muka shiga ta unguwa. Na ce mu bi ta unguwar, sai ce wai a'a kar mu bi. Na ce mu bi ta unguwar, sai ce a'a shi dai. Na ce to me kake tsoro ne? Saboda kada a gan mu a ce a faɗa mata a ce an gan mu tare. Na ce to ai ni matarka ce, kowa ya sani, ita ma ta sani. Sai to da ƙyar dai ya bi ta unguwar nan muka je. Da muka je ya raka ni, da muna zuwa sai ya ce in taso mu tafi. Sai na ce a da Allah ka yi haƙuri. Na ce ka yi haƙuri, ka ga mutane duk yan uwanmu yanzu muna tattare kuma su gani nan da nan na zo na tafi. Shikenan muka yi sallama, ya je ya ce zai je unguwa ya dawo, ya je unguwa ya dawo, ya zo ya dawo, muka tafi muka koma gida da daddare. Da muka koma, to kin san na ce miki dama zaki yana zuban mata. Shikenan da muka koma, duk da haka kuma duk da wannan abubuwan da suka faru, muna taron ma sai kiga ya tashi ya je wurinta yana ta lallaminta.
Na gane.
Wallahi tana ta wani zazzamewa. Shikenan a lokacin ma sai ya shiga ɗakin. Da ya shiga tana ta wani wannan, idan ya mata magana ba za ta kula shi ba. To can an jima dai da daddare da ya sake shiga sai ta ce masa wai ko mara tana mata ciwo, sai ya ci to.
Haihuwa ta to.
Eh, sai ya ce to sannu, Allah ya sawaƙe. Allah ya baki lafiya. To a lokacin da ni ban sani ba ko ta faɗa masa haihuwa za ta yi oho. To wai da ta faɗa masa da ya ce mata Allah ya sawaƙe, shine wai ba ta ji haushi sai ta je ta faɗa a gidansu.
To.
Ta ce su zo su kai ta wai wurin wane ne, suka je wurin wani mai magani, wurin fa da tafiya ma. Ta je suka raka ta a kafa suka dawo. Da suka dawo da wannan 'yan gida nasu. To da daddare ya babba su magani da tsakar dare, ni kuma sai na ji ana ce mata sannuwanci. Sannu. Da na farka, ha sai na farka sai na shigo ɗakin, sai na shiga ɗakin na yi sallama. Sai na ce a'a to ikon Allah, sai na yi ma 'yan ɗakin sannu da wata 'yar gidansu da ƙanwata, sai na ce sannu, sai ta ƙi ansawa. Da ta ƙi ansawa sai mata gidan nasu ta ce ana miki sannu, sannan da ƙyar ta ce yauwa. Sai na je na taso shi na ce wane ka tashi, wancan fa bata da lafiya. Sai ya je shi ma ya ce ya yi mata sannu. To mu a ɗakin ma idan mun yi sannan ba a amsa. Kuma kin san na ce miki mu a can da wuya kiga an kai mutum asibiti sai dai in an ga ya daɗe fa. Kowa haihuwarsa a gida, mu idan aka haihu a gida ai abu yayi daɗi kenan.
In aka tafi asibiti matsala ce.
Yauwa, to in dai aka tafi Yauwa, to mu gaskiya haka ake. Shikenan tana ta yi dai a lokacin nan ana mata sannu. Can an kusa sallar asuba sai na ji yayanta ya shigo yana cewa anya wancan ina ga in ba dama mu tafi asibiti. Asibiti za mu tafi mu kai ki. Shi kuma lokacin mai gidan namu ya koma ɗaki ya kwanta. Sabida kwana suke da wuni ba bacci a hanya. Ya koma ya kwanta, ni kuma ina ɗakin. Sai na ji ana cewa a je to a kira mota.
To.
Sai na koma ɗaki, sai na ce na tashe shi, sai na ce masa ka tashi wancan fa ina ga asibiti za a kai ta.
Abu ya gagara.
Yawa, sai na ce saboda na ji ana cewa yayanta zai kira mota. Sai ya ce a asibitin ma za su kai ta ba za su yi magana da ni ba. Sai ya ce saboda ni ban isa ba ina matsayin mijinta. Ya ce to shikenan tunda za su je su kira mota su je su kai ta, ni ba inda za. Sai na ce a'a ba kai kuma ba haka ake yi ba. Ka tashi ka je ka kai matarka, ba wani za ka yi wa ba, matarka za ka yi wa da abin cikinta. Na ce ka tashi ka je. Sai ya ce to. Nan da ya shirya suka tafi. Da aka je aka kai ta asibiti, ba su daɗe ba dai da gari ya waye aka ce ta haihu. Ni sakamakon ma wayata na wurin caji lokacin ban ji lokacin da ta haihu ba, sai da babanta ya zo wucewa na ji ana masa barka.
Baki san ta haihu.
Yauwa, na ji ana masa barka an samu ƙaruwa, yana Allah ya raya. Sai na ji ana me aka samu, ya ce mace. Na ce to ikon Allah, sa dawo ba sa dawo ba, shiru wuni guda kuma da lafiyarta. Ashe da suka je asibitin ma wai yan uwanta irin Labor room ɗin nan fa wai za su je su yi mata sannu, kuma maza ne.
To.
Kin san kuma dole ai sai an fito ɗakin jinya. Shine ita kuma wata nurse sai ta ce musu ai ba haka ake yi ba.
A to dama ya za a ci kam zuwa
Eh, sai suka ce wai ai ta raina musu hankali.
Ita waccan.
Ita nurse ɗin ta zo za ta musu raina hankali yarinyar ta da ita dan kawai ta samu menene, suka tsaya dai suna gaggaya mata magana har da kaman za su dake ta.
To akan
Shine ita kuma ta kira manyan su ta ce ga wasu nan za su dake ta, shine fa aka je aka rufe su a
A daga haka sai Hada shi.
har da mijin namu ma aka haɗa. Eh, shi ma ya zo ya yi magana.
Shi ma ƙaddararsa ta hau.
Eh, aka rufe da su. Ai ba su aka fito da su ba sai ina ga wajen magriba.
Ke kuma kina nan ma baki sani.
Shi ma yayyo belin ɗinsu.
Shi wajen?
Eh, shi yayyo belin ɗinsu gaba ɗaya.
Wannan
Wannan asibitin gaya miki aka yi ta ruwa zuwa wannan su tafi, wannan su tafi, kuma fa da lafiyarta. Kawai wannan matsalar ce ta hana ma da tana an sallamo su. Sai dare aka sallamo su suka dawo. Da suka dawo, to shi ma sai daga baya ya shigo, da ya shigo dai ya ce na dafa masa ruwan wanka, na dafa masa, ya ce min wallahi duk na bi na gaji kaza kaza. Nan dai aka wannan. To mamanta ma rana a gidan ta kwana. Da mamanta da ƙannuwarta duk a gidan suka kwana, kuma fa ba mu da nisa da su. Bai fi nan da masallacin nan ba.
Suka kwana.
Eh, gidan mamanta da babanta suka kwana a gidan. Da safe muka tashi dai ana nan dai ana nan har lokacin su yawwa da aka yi haihu, tun da aka yi haihuwan nan to kawai kuma sai abubuwa suka fara canjawa.
Ta.
Kisan Allah idan aka haihu kin ga 'yan mata biyu ne yanda dai ake a bisa al'ada, ɗaya ce za ta karɓi kwana ko?
Ƙwarai kuwa.
Yau to yanda ake yi. To sai na ga shi tun da aka yi haihuwan nan fa in ya fito tun safe daga ɗakin da nake in ya tafi ɗakin mai jegon nan wallahi ba zai fito ba.
To. Sai ce ganan ne ma masaukinsa.
Duk wanda ya zo barka sai dai ya same shi a nan kuma ya bashi eh idan tana gefen gado shi ma yana gefen gado. Eh, idan tana kan kujera suna tare da yaran rungume.
Soyayya ta tashi. Soyayya ta tashi.
To na fara ɗaɗɗauke kaina ina yin shiru, da aka kwana biyu na ga abin ya ƙi ƙarewa sai na same shi sai da yamma lilis ya shigo wai ɗakin, wai sai yake ce mini a zo a ɗora abinci. Sai na ce amma ka san za a yi abincin, ka je kai zaman ka ka ƙi fitowa sai da daren nan yayi.
To,
Mu kuma tun da dare bai ba a nan ba, amma lokaci ya cin mana, sai mu haƙura a shiri na gaba.